Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Uwani 'yar ƙashin gwiwa kashi na 21 na marubuciya Amira Adam. Jafar na fita kiran Mami ya shigo wayarsa. Sai da ya shiga motarsa sannan ya ɗauka. Wai Jafar, me kake yi da ba za ka je ɗauko Sajiya ba? Mami ta katse shi da sauri. Mami, kin gani a mota yanzu haka fita zan yi. Mami ta saki murmushi ta ce kai sauri don kada su yi ta jira. Jirgin su yanzu ya kusa sauka. Jafar ya ba ta amsa har zai katse kiran. Ta ce maza kuma ka turo mini Uwani ɗakina. Ka ce ina son ganin ta yanzun nan. Bayan Jafar ya amsa ya fice daga motar ya koma wajen Uwani. Uwani na ganin sa ta kawar da kai, shi ma bai kalli inda take ba ya ce, Mami na son ganin ki a sashen ta yanzun nan. Yana gama maganar ya fice. Jiki babu ƙwari Uwani ta wuce sashen Mami, a falo ta same ta. Tana zuwa Shukura ta ji hannunta suka shiga ɗakin Mami. Mami ta bi su a baya tana wurga Uwani harara. Uwani na tafe gabanta na faɗuwa har suka shiga ɗakin. Dan uwarki kiranki ne yi miki kashedi. Yanzu haka matar da Jafar zai aura ita da mahaifiyarta suna hanya. Wallahi ko da wasa na ga kin ji wani alamu ko kin faɗa wani alaƙarki da Jafar, idan na riƙe ki sai na kusa kashe ki. Kin san abin da ya faru a kan kuɗin Daɗi da na sa Shukura ta kai ɗakin ki ta ɓoye aka gansa a wajen ki ko? Wallahi a wannan karan kika ɓata mini bajet sai na laƙa miki sharrin da za a ɗaure ki har ƙarshen rayuwarki. Kin san zan iya aikata fiye da haka ko? Da sauri Uwani ta gyaɗa kai tana hawaye, Shukura ta zuba mata rankwashi a kai ta ce, shegiya baƙa mai baƙar aniya. Tunda kika zo gidan nan muke ta haɗuwa da masifa, jaka mai ƙashin tsiya. Shukura ba ta gama magana ba suka ji an turo ƙofar ɗakin da ƙarfi. Dada ta fasa kuka tana faɗin, ke dai Saro kin yi asara. Wallahi ashe sharri kika laƙa wa Uwani muka dinga aibanta yarinyar nan. Wallahi dama tun da na hango ku ke da Shukura kun janyo ta ɗaki. Haka kawai na ji ban yarda da ku ba. Saro, tun wuri ki nemi yafiyar yarinyar nan domin kin ɗauki haƙƙinta. Mami da Shukura lokaci ɗaya suka rikice. Mami ta saki murmushin makirci da ta yi wani tunani ta ce, yanzu da ƙiyayyar da kike yi mana har ta kai ki min sharri, idan na yi wa Uwani sharri wace riba zan ci? Dada na shirin yin magana suka ji an sheƙa ruwa a banɗaki. Wani abu ya sake tsarga wa Mami tana fargaba wanda ke cikin banɗakin ta ba tare da ta sani ba. Dadi ne ya turo ƙofar banɗakin ya furta, riban abin duniyar da kike son cimmawa mana. Wallahi tun ranar da abin ya faru na ji a jikina Uwani ba za ta taɓa ɗaukan maƙudan kuɗi har sama da miliyan 2 ta kai ɗakinta ba. Kin kyauta Saratu, wallahi ko iya taron ki da ya wargaje miki a gaban mutane jiya ya ishe ki ishara. Haƙƙin ɗan adam abin tsoro ne, amma saboda kin tsani yarinya har za ki laƙa mata sata. Mami da Shukura suka yi zuru-zuru, Dada ta share hawayen idonta ta ce, wallahi ni kam Saratu tsoro take bani kuma tsaf za ta iya kashe mana Uwani. Don haka idan na tashi tafiya ƙafata ƙafarta, Jafaru ko shi ne ɗan autan maza, Uwani ta gama aurensa. Dada na gama magana ta ja hannun Uwani suka fice daga ɗakin. A sanyaye Mami ta dubi Daɗi ta furta, daɗin yara. A zafafe ya ɗaga mata hannu ya katse ta. Bana son jin komai daga gare ki Saratu. Duk irin ƙiyayyar da na san kina yi wa yarinyar nan ba zan taɓa tsammanin ta kai haka ba. Duk fa a kan Safina kike aikata haka ko? Jafar dai ɗana ne kuma duk duniya babu mai iko da shi sama da ni. Wallahi wallahi kin ji na rantse idan ban ga dama ba Jafar ba zai auri Safina ba tunda na mallaki hankalin kaina. Tunda na mallaki hankalin kaina Dada ba ta taɓa bani umarni na tsallake ba. Amma a wannan karan ko mahaifiyata ba za ta saka ni yin abin da ban yi niyya ba. Mu zuba ni da ke mu gani idan har tusa za ta hura wuta. Dadi na gama maganar ya fice a fusace. Daga mamiyar Shukura rasa mai bakin magana aka yi, wannan shine tashin hankalin da ba a saka mishi rana.
Lokaci ɗaya Mami ta fara hawaye, wata irin nadama ta ɗarsa mata don ta tabbata a wannan karan ta kai Daddy maƙurar bango. Mami, ki daina kuka don Allah, bana son wani ya fahimci abin da ake ciki. Kin san fa mutane ba sa raina abin magana. Goge hawaye Mami ta yi, abin duniya 10 da 20 ya haɗe mata. Dada na shiga ɗakinta ta rushe da kuka, nan mutane suka shiga tambayar ta ba'asi. Tiryan tiryan Dada ta ba su labarin abin da ya faru, lokaci ɗaya suka ɗauki salati, kowa da irin abin da yake faɗa a kan Mami. Lokacin da Jafar ya isa airport, jirgin su Safina tuni ya sauka, kiranta ne ya shigo wayarsa, bayan ya ɗaga ya kwatanta mata wurin da yake. Babu jimawa sai ga Safina ita da mama suka ƙaraso, kowacce hannunta ɗauke da jaka. Safina sanye take da doguwar rigar abaya. Ba ta yi wata kwalliya ba don dama ita tarkacen kwalliya bai dame ta ba. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida mama sannan ya karɓi jakarta. Safina sai wurga masa kallo take cikin shauƙin so da ƙauna. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Bayan mama ta shiga mota ta gagara haƙuri ta ce, "Baby, ka yi kyau fa, na ga har wata ƙiba kai, me sirrin?" Ta ƙarasa maganar tana kashe masa ido ɗaya. Murmushi ya mata yana mata alamun da mama na motar, don haka ya saurin shigewa mota, ita ma ta buɗe ta shiga tana sakin murmushi. Lokacin da suka ƙarasa gida, Daddy yana gate yana zirga-zirga, Jafar na yin fakin ɗin mota bayan da su mama suka fito, ya kwala masa kira. Jafar na zuwa wajen Daddy rai a ɓace ya furta, "A yanzu ba sai an jima ba, ka sanar da mahaifiyar budurwarka ina son ganinta, kuma ina son ka shafe duk wani babin soyayyar da kake yi wa Safina daga cikin zuciyarka." Jin kalaman Daddy ya yi daidai da mummunar faɗuwar gabar da ta mamaye shi ba tare da ya yi tsammani ba. Lokaci ɗaya jikinsa ya ɗauki karkarwa, idanunsa suka yi jajir. Hannu ya sa ya dafa bango yana jin wata irin juwa na ɗibansa. Wani irin gumi ne ya shiga keto masa, da ƙyar ya samu sukunin kallon mahaifinsa ya furta, "Daddy, me yake faruwa?" Sai wani abin ya faru, umarni ne kawai na baka. Jafar ya ce, "Don Allah Daddy, idan wani laifi ne maka, ka gaya mani don na gyara kuskure na." Daddy ya kafe Jafar da kallo yana nazartarsa sannan ya ce, "Babu wani abu da kai mani, ka je kawai, zan yi nazari a kai." Daddy na gama maganar ya shige ta ƙofar baya. Tun bayan da Daddy ya kira Jafar su mama suka fito daga mota. Shukura ta fito ta tafi da su can sashen Mami ta kai su, aka shiga tarbar su cikin mutunci da karramawa. Mami sai yaƙe take don kar a fahimci halin da take ciki, nan suka baje aka shiga hira. Hajiya Safina ta yi mata Allah ya sanya alheri da kuma jajen abin da ya faru ranar kamu. Jafar na ganin Daddy ya tafi, kai tsaye sashen sai ya koma, don a tsammaninsa wani abin Uwani ta samu Daddy ta gaya mishi. Ganin bata nan ya sa ya saki kwafa, rai a ɓace ya kwanta a kan kujera yana jin ƙirjinsa na zafi. Wata irin tsanar Uwani yana tsarga masa, yana ayyana irin hukuncin da zai yi mata idan ya shiga hannunsa. Yana nan zaune ya ji kiran Safina ya shigo wayarsa, sai da ya ɗan saita nutsuwarsa sannan ya ɗaga. "Baby, na ka tafi ne?" Jafar ya saki murmushin yaƙe ya ce, "Daddy ne ya saka ni wani aiki, amma na gama, ki fito gate mana. Kin san cikin mutane sun yi yawa." Amsa masa Safina ta yi sannan ya katse wayarsa ya fice. A ɗan zagayayyen wajen hutawa mai ɗauke da kujeru suka zauna. Safina ta kalli Jafar cike da so ta ce, "Hobi, kamar ba ka yi missing ɗina ba, duk na ganka wani iri." Jafar ya saki murmushi ya ce, "Burin zuciya da ruhi na mallakar farin ciki da koda ina cikin baƙin ciki tunaninki yana mamaye mini shi. Kin kasance walƙiyar da ke haske birnin zuciyata. Kallon fuskar ki na mantar da ni wanzuwar halittar kowace ƴa mace a doron ƙasa. Lafazinki yana ratsa lungu da saƙon majiyar sautina.
Tamkar busar sarewar da ke nishaɗantar da mai sauraro. Tsayawa suranta siffa da tsarin halittarki tamkar gibi ne ko wata iyaka da zan yi miki domin kyawunki ya zarce tunanin mai tunani. Mallakarki shine babban buri da muradin raina a duk bugun numfashi da ke fita daga ruhina. Rashin ki a kusa da ni kan jefa ni a tekun damuwa da jin muryarki ne kaɗai ke iya yi mani tsabarin da zan iya fitowa daga ciki. Ina ƙaunar ki kyakkyawa ta, ƙaunar da ba zan iya fasaltawa ba har ƙarshen rayuwata. Jafar ya ƙarasa maganar yana saka mata murmushi, hannunta ta rufe da fuskarta suka ci gaba da hirar soyayya lokaci ɗaya. Jafar ya nemi damuwar da yake ciki ya rasa. Wani ganin asirin mami ya tonu ya sa ta shiga yi wa Dada shagwaɓa son ranta. Jin Dada ta sake maimaita maganar tafiya gida da ita ya sa Uwani ta zumburo baki gaba ta ce, "Dada, ni fa gaskiya ba zan bi ki ba, sharri ne dai mami ta yi mini kuma na yafe mata." Nan fa Dada ta haɗa kaina na saka ta haɗa shayi na haɗa shayi da kaina na saka madara son raina. Haka nake yin rayuwata. Wallahi ko kallon banza ya Jafar baya mini. Ke kuwa idan na haɗa shayi kin dinga bita zan shanye miki kayan shayi. Gaskiya nan ya fi daɗi. Ga alkaki na da dubulan nan kullum sai na ci. Sigan ma da biredi nake ci. Wai Dada, baki ga na yi ƙiba ba? Dada ta yi kwafa cikin jin haushin Uwani ta ce, "Sakarya. Ba a ƙaunar ki a waje kina mannewa sai ki ta zama ai." Wani kuwa jikinta ta kwanta a cinyar Dada. Abin da ta saka wa ranta za ta ci gaba da zama a gidan mami na karta mata rashin mutunci ne, ita ma tana karta mata, don haka su ta yi. Wani guda Jafar da Safina tare suka yi da juna. Bayan la'asar ya sauke ta a mota suka dinga zaga gari. Shi ne ya saya mata wannan, ya saya mata wannan, har sai gabanin magariba suka dawo gida. A wannan lokacin ne kuma 'yan matan gidan suka fara shirin tafiya dinner. Shukura ce ta kira Safina ta ce mata ta shirya za su tafi wajen make-up. Jafar ya ce su tafi, shi da kansa zai ɗauke ta ya kai ta. Idan an gama yi mata kwalliya ya ɗauke ta su koma hall ɗin tare. A wannan karon ma Uwani ita da Auta tare suka tafi wajen kwalliya. Auta da kanta ta shiga ɗakin Uwani ta zaɓo mata kayan da za ta saka. Wani dakakken leshi ta ɗauko mata sky blue da ratsin adon ja. An yi mata ɗinkin doguwar riga bubu. Make-up ɗin da aka yi wa Uwani ba ƙaramin kyau ya mata ba saboda hodar da aka yi mata amfani duk kalar ƙafar ta ce. A wannan karon da ta kalli kanta a madubi bayan an yi mata ɗaurin ɗankwali ba ƙaramin kyau ta ba. Bayan an gama yi wa Auta kwalliya suka wuce a lokacin ƙarfe 8 na dare ta yi. A can gidan mami kuwa tunda Dada ta ga an fara shirya za a tafi wajen dinner. Dada ta ce Allah ya kashe ta ba za ta ba, don ta ce babu yadda za a yi ta sake zuwa shaiɗanu su dinga kawo mata farmaki. Dadi ma yana barandarsa yana ganin duk wainar da ake toyawa. A ransa yana mamakin hali irin na mami na son burgewa da kuma ƙarya. Hall ɗin ba ƙaramin kyau ya ba. Shukura ita da Salim aka sauke a bakin hall ɗin. Ƙawayen Shukura suka yi anko ne suka fito a jere cikin burgewa. Wani narkeken material Shukura ta saka, an yi mata ɗinkin amare irin gown ɗin nan wanda yake ja daga baya. Uwani yana zaune sai raba idanu take don a wannan karan hall ɗin ba ƙaramin tashin kanta ya ba, har a ranta tana waswasin ko za ta iya aiwatar da ƙudurin da ta zo yi kuwa. Tana nan zaune sai Shukura suka shigo gwanin burgewa, take kallo ya koma kansu don kowa ya yaba da tsarin shigar da suka yi daga amare, ƙawayen amare har abokan ango. Mami zaune take a kujera ita da Hajiya Safina, kallo ɗaya za ka yi wa tufafin jikinsu ka san an narka dukiya a wajen.
Musamman Mami da ta saka wani ɗanyen leshi mai walwali da ɗaukan ido. Ta sha kwalliya, ɗaurin nan ya yi ɗas tamkar bata ajiye su Jafar ba. Shigar su Shukura babu wuya Uwani ta miƙe za ta fita waje don ta samu ta ga tsarin wajen da yadda take so ta samu damar baza manufarta, saboda ta ci alwashi sai ta ƙunsa wa Mami baƙin ciki da zai kafa mata tarihi a kundin rayuwarta. Tashin da za ta yi idonta ya sauka kan Jafar da ke zaune a wata kujera shi da Safina. Lokaci ɗaya ƙirjin Uwani ya buga, don ko ba a faɗa mata ba ta tabbata ta kusa da Jafar ce wa Safina. Duba da yadda suke ta sakarwa juna murmushi suna hira cikin so da ƙauna. Ƙwalla ce ta ciko mata ido ba tare da ta san dalilinta ba, ta haɗiyi yawu mai ɗaci. Tana shirin fita suka haɗa ido da Jafar. Kallonta yake tamkar ya ga sabuwar halitta. A hankali ta janye idonta ta fice daga cikin hall ɗin. Da sauri Jafar ya miƙe ya kalli Safina ya furta, "One minute, masoyiya." Bai jira amsar ta ba ya bi bayan Uwani. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.